Sai ku je ku zauna ku ta bacci.
An dawo? Mai gida, ya kuma nake ganin ranka ɓaci hakan nan?
Wai daga wurin taro muke. A yanzu an yi taro, wai taron sulhu ne kawai da mu da 'yan wancan tsallaken, wai kawai wai kowa ya aji sandarsa.
Kai, alhamdulillahi. Allah na gode maka. Allah ka ƙarshen wannan fitina.
Ba ki ban yadda ba.
Wani irin baka yadda ba, mai gida?
Allah kai akwai sauran rina a kawa inda ni na ce ni na Allah ni ban yadda ba.
Haba mai gida. Ta ya za a yi a ce an kawo maslaha ka ce ba za ka ansa ba? Hmm? Fitina fa ba ta da daɗi ba. Kana ganin saboda wannan tashin hankalin da ake yi yasa yanzu ko zumunci mai kyau fa ba ma yi daga ni har kai. Hmm? Ko gurin su inda ka je ka gaishe su yanzu rabon da ka je tun yaushe. Me ya hana ka zuwa? Saboda wannan abu da ake ta fama da shi ba za ka iya zuwa can ba, sannan kuma su ma 'yan can ba za su iya zuwa wannan yanki ba. Gaskiya mai gida, ni ina ganin wannan ba abu ba ne mai kyau.
To yanzu shi kenan ran zuba dan kama ya tafi kenan a banza. Eh. Zoman nan fakaransa ne ya kama amma suka daba masa wuka a baya.
Fitina wallahi Allah ya tsine mai tada fitina a rayuwa. Kai gaggawan tuba ga Ubangijinka.
An samu mun ruwa ma dan sha ko na ƙara jin sanyi a zuciyata. Wa'azin ki gaskiya mai ƙarfi ne.
Ko kai fa mai gida.
A wallahi. In ka aure mace mai wa'azi Allah ya kai.
Ana ji daɗi, to bara mu ɗebo maka ruwa.
Yawwa, yawwa, karama kan lahuwa. Ai, kai.